Gayyaci shugaban ƙaramar hukumar Dala da kuma shugaban makarantar Aminu Kano Legal. Ko me dalilin gayyatar?
A to, kamar yadda na faɗa a baya, mun je gurare, muhimman gurare guda uku. Mun je asibitin Murtala, watakan asibitin ƙwararru na Murtala. Mun je ƙaramar hukumar Dala, sakatariyar ƙaramar hukumar Dala. Sannan kuma mun je makarantar koyon shari'a ta Aminu Kano Legal and Islamic Studies. A yayin ziyarar tamu, ba mu ji daɗin yadda muka tarar da ƙaramar hukumar Dala ba, domin a cikin daraktoci guda takwas da suke da su, guda ɗaya muka samu a bakin aikinsa, sauran guda bakwan ba sa nan. Ita kuma a makarantar Aminu Kano a College of Legal and Islamic Studies da muka je, ba mu samu shugaban makarantar a bakin aiki ba. Haka zalika rijistaran shi da kuma rijistara na makarantar da kuma academic secretary, dukkaninsu ba mu same su bakin aiki ba. Sa'idu Yahaya, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Akwai abin da hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ga cewa ya kamata ta yi. Ma'ana, mun ga akwai buƙatar mu zagaya mu ga yadda ma'aikata suke ba da nasu gudunmawar wajen tabbatar da cewa ayyuka da sauran tsare-tsare da gwamnati ke kawowa an aiwatar da su bisa ƙa'idojin da aka shimfiɗa kuma bisa lokacin da aka ƙiyasce cewa za a kammala su. Domin mun gano cewa idan har ma'aikata ba su ba da nasu gudunmawar ba, a duk irin kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa a wajen ganin cewa ayyuka da ƙudurorinta, to ba za a samu nasara haka ba. Domin ma'aikatan ne za su tabbatar da cewa an aiwatar da waɗannan ayyuka a kan lokaci.
Yayin ziyarar, ko kuma ce a yanzu kana bayyana masu sauraro cewar kun gayyaci shugaban ƙaramar hukumar Dala da kuma shugaban makarantar Aminu Kano Legal. Ko me dalilin gayyatar?
A to, kamar yadda na faɗa a baya, mun je gurare, muhimman gurare guda uku. Mun je asibitin Murtala, watakan asibitin ƙwararru na Murtala. Mun je ƙaramar hukumar Dala, sakatariyar ƙaramar hukumar Dala. Sannan kuma mun je makarantar koyon shari'a ta Aminu Kano Legal and Islamic Studies. A yayin ziyarar tamu, ba mu ji daɗin yadda muka tarar da ƙaramar hukumar Dala ba, domin a cikin daraktoci guda takwas da suke da su, guda ɗaya muka samu a bakin aikinsa, sauran guda bakwan ba sa nan. Ita kuma a makarantar Aminu Kano a College of Legal and Islamic Studies da muka je, ba mu samu shugaban makarantar a bakin aiki ba. Haka zalika rijistaran shi da kuma rijistara na makarantar da kuma academic secretary, dukkaninsu ba mu same su bakin aiki ba. Duk da yake mun samu wasu ma'aikata dai bakin aiki, amma su waɗannan shugabannin dukkaninsu babu wanda muka samu a kai. A ɗaya ɓangaren kuma, a asibitin Murtala, dukkanin waɗanda muka samu ya kamata mu samu a bakin aiki, likitoci da nurses ɗin, mun same su bakin aiki. Domin mun auna, mun ga, mun duba roster ɗinsu, wanda yake a roster mun ga shi a bakin aiki, so kaga su za mu yaba musu. Su ko waɗancan a wajen guda biyu, da makarantar Aminu Kano da kuma ƙaramar hukumar Dala, mun rubuta ma shugabannin guda biyu cewa su bayyana a hukumar mu domin mu ga cewa mun bincika mun gano dalilin da ya sa muka samu abin da muka gani.